To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Isra'ila yayin da sojojin Isra'ila suka killace birnin Gaza. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yaƙin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin ƙasar Iran ya kashe akalla mutane 27 a cewar ma'aikatar labaran ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙasar China ta kulla wata yarjejeniya da gwamnatin sojan Nijar da nufin haƙo ma'adanan uranium a arewacin ƙasar. Sai dai 'yan gwagwarmaya a Nijar sun buƙaci shugabannin ƙasar su soke duk wani lasisin haƙo uranium da ƙasar ba ta amfana da shi.
To yanzu muka lura muka gani shekara fiye da 50 cikin jihar da tamu ta Agadez take fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasan nan babu abin da ya amfani al'ummar Nijar ma. Majalisar ceton ƙasar Nijar ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfaninnika da kamfaninnikan da ba mu gane yarjejeniyar su.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. A gefe guda kuma za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gargaɗi 'yan ƙasar da su kasance masu nuna halin dattaku ko kuma su fuskanci fushin hukuma bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yada manufofin ƙabilanci da na jihanci a kafafen sada zumunta. Bayan haka za mu kawo muku hirar da Muryar Amurka ta yi da masanin tattalin arziki Dr. Abdulrahman Adamu Fantami akan dalilan da ke sa darajar Naira faɗuwa.
Kuɗin Najeriya ya ci gaba taɓarɓarewa ne na farko saboda masu buƙatan kuɗi ɗin. So idan ka duba cewa sai ka zaka gane cewa waɗanda suke buƙatan dola ɗin domin su fita ƙasashen waje su cinikayya, su sayo kayayyaki ko kuma su tura 'ya'yansu makarantu suna nan da yawa. Mu kuma hanyoyin da ake samun shi kuɗin kuma hanyoyin ƙalilan ne.
To kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Duniyar Amurka. A wannan makon shirin ya duba batun bakin haure da ke sauka jihar New York a nan Amurka. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila yayin da sojojin Isra'ila suka killace birnin Gaza. Ana sa ran babban jami'in diflomasiyyar na Amurka zai matsa wa gwamnatin Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta domin isar da kayan jin kai a yankin. Blinken ya gana da Prime Minister Isra'ila da wasu jami'an majalisar zartarwarsa a yau Juma'a. Wannan ziyarar na zuwa ne yayin da sojojin ƙasa na Isra'ila suka yi wa birnin Gaza ƙawanya a lokacin da ake bin hanyoyin diflomasiyya a tsagaita wuta na ɗan lokaci a yaƙin da ake yi da ƙungiyar Hamas da mummunan yanayin jin kai a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya kira a ranar Laraba akan tsagaitawar jin kai a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ya ce za a saurara ne don ba fursunoni daman ficewa yankin. Ya ce a ba da lokaci. Ƙungiyar Hamas dai ta yi garkuwa da sama da mutane 240 a lokacin harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba akan Isra'ila da ya hallaka mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaƙi akan Hamas bayan harin, kana ruwan bama-bamai babu kakkautawa akan Gaza ya kashe dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar kiwon lafiya da ke ƙarƙashin Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutun ya haura 9,000. A yau Juma'a Isra'ila ta fara maida dubban ma'aikatan Falasɗinawa da suka makale a cikin Isra'ilan biyo bayan harin da Hamas ta kai akan Yahudawa a watan da ya gabata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yaƙin. A jiya Alhamis ne Amurka ta ɗora takunkumi a kan sama da mutane 100 da kamfanoni daga ƙasashen China, Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da suke taimakawa Rasha wurin bata kayan aiki da makamai ta kai mamaya a kan Ukraine. Shugaban na Ukraine ya ce dole ne kowane takunkumi ya yi aiki sosai saboda kada Rasha ta samu wata damar da za ta kaucewa takunkuman. Zelensky ya ce girman takunkuman shine girman duniya.
Barin wuta da Rasha ke yi a Ukraine ya kashe fararen hula biyu, wata tsohuwa mai shekaru 81 a harabar gidanta da wani dattijo mai shekaru 60 a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine, a cewar hukumomin yankin. Wannan ne ke zama mace-mace na baya da farmakin Rasha ya yi a yankin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin ƙasar Iran ya kashe akalla mutane 27, a cewar ma'aikatar labaran ƙasar. Mutane 12 ne dai suka jikata a wannan wutar da ta tashi yau Juma'a a lardin Gilan. Sai dai nan da nan ba iya gano musabbabin tashin gobarar ba. Hukumomi sun ce ana nan ana gudanar da bincike a kai.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da hukumomin mulkin soja a Nijar ke raba gari da ƙasashen yammacin duniya, ƙasar China na amfani da wannan damar tana kulla yarjejeniyoyi da sojojin. Nan ba da dadewa ba wani kamfanin ƙasar China zai soma aikin haƙo ma'adanan uranium a arewacin ƙasar. Sai dai ƙungiyoyin gwagwarmaya a Nijar sun buƙaci jagororin sojan ƙasar su soke duk wani lasisi na haƙo ma'adanan uranium da ƙasar ba ta mora. Duba da yadda aka shafa shekaru kusan 50 ana fitar da shi, amma kuma Nijar bata amfana ba sosai. Wakilin Muryar Amurka Hamid Muhammad ya aiko mana da wannan rahoton.
Kasar China na neman ƙara yin tasiri a Nijar sakamakon yarjejeniyar haƙo ƙarfen uranium a arewacin ƙasar da suka kulla tsakanin ƙasar da Nijar, inda ƙasar China za ta soma aikin haƙo uranium a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka raba gari da ƙasashen yamma, musamman Faransa da ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Ana dai kallon wannan yunkurin na ƙasar China na kyautata dangantaka da jagororin mulkin sojan ƙasar ta Nijar domin ƙarfafa tasirin ta a cikin ƙasar. Alhassan Abubakar da ke matsayin mai nazarin al'amuran yau da kullum na ganin ƙasar ta China na neman samun gindin zama a Nijar.
Abin da muka gani, ƙasar China tana ƙara inganta dangantakarta da Nijar a lokacin da wasu ƙasashe suna shayewa da ƙasan, kuma ga ya ƙoƙarin da ƙasar China take yi, muna fata ko muna shi a jikinmu wannan abun ba ƙaramar karuwa ba ce za a samu. Fatan mu bisa kan wannan sabon haƙo Iraniya a cikin wannan lokaci da ƙasar China za ta yi, to mu babban fatan mu shine Ubangiji Allah sa ya zamanto ba yadda muka saba ganin ana fido Iraniya. Muna fatan wannan abu ƙasa duk gaba ɗaya ta ci amfanin shi.
Tun dai lokacin da aka rufe kamfanin haƙo uranium na Cominak, matasa da yawa suka rasa aiki yi, to sai dai su fata a wannan karon su samu aikin da za su dogaro da kansu. Amanna Idrisa, shugaba wata ƙungiyar matasa a Agadez.
Da yawa sun shiga cikin chômage kuma suna jin daɗi, suna farin ciki da buɗe aikin da za a yi. Mai vraiment ya kamata a ce an samu sauyi bisa ga sécurité. Ya kamata a ce a ɗauki mataki bisa ga harkar santé da condition de vie na ma'aikata. Vraiment ma'aikata ba su cikin condition de vie. Kenan wannan ma ya kamata a samu sauyi bisa gare shi.
Tun dai lokacin mulkin Turawa aka fara gano karfen uranium a Nijar a shekara ta 1957 a arewacin ƙasar. To sai dai ƙungiyoyin fafutuka sun buƙaci ga sojojin da ke mulki a Nijar da su soke duk wani lasisin da aka baiwa kamfanoni domin haƙo uranium a cikin ƙasar, domin a cewar su ba su ga wani abun a zo a gani da kamfanonin suka yi wa Nijar ba. Suleiman Bube yana daga cikin su.
Bisa kan abin da ya danganci yarjejeniya na fiddo arzikin ƙasa. To yanzu muka lura muka gani shekara fiye da 50 cikin jihar gata mu ta Agadez take fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasan nan babu abin da ya amfani al'ummar Nijar ma. Mu lallai mun ribanci kura wadda take kwashe da cututtuka da sauransu. Majalisar ceton ƙasar Nijar ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfaninnika da kamfaninnikan da ba mu gane yarjejeniyar su.
Masana tattalin arziki irin su Musa Kallamu na ganin wannan wata dama ce da ƙasar Nijar za ta bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ababen more rayuwa ga al'ummar ƙasar da ke rayuwa a cikin wani yanayi na kunci.
Wanga arziki da zai shigo zai zama arziki wanda za a ganin shi a ƙas a cikin tattalin arzikin Nijar, kuma za a kasa shi a sashi cikin aikin ƙasa a fanni-fanni da yawa. Wannan arziki a sashi cikin education, a sashi cikin noma, a sashi cikin ayyuka da ya kamata a ba matasa, matasa su samu aiki. Da inda aiki ya samu ana aiki akai-akai, kowa zai samu kuɗi. Arzikin nan su ne za mu sa mu yi aikin ƙasa saboda a ci gaban ƙasa.
Nijar dai tana daga cikin ƙasashen da ke fuskantar matsalar gurɓata muhalli, inda yake haifarwa ƙasar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da kuma takaituwar filayen noma da kiwo.
Kiwo. To sai dai ƙungiyoyin da ke kare muhalli na gargaɗi dangane da gurɓata muhalli da aikin haƙo ma'adinai yake yi wa filaye illa, inda suka yi kira ga hukumomi da su sanya ido akan kamfanonin. Ilyasu Bubakar, mamba a ƙungiyar Rotab da ke yaƙi da gurɓata muhalli a Nijar.
Ba daidai ba ne gwamnati ta yi shuru ta sa musu ido su ci karansu ba babbaka. Abu ne wanda yake da muhimmiyar illa zuwa ga rayuwar ɗan adam, kuma yana yin barazana ga rayuwar kowa. Ba sai abu ya lalace ba ne za a magana, tun yanzu ne da ba a yi nisa ba ya kamata a tsaida. Bai da kyau gare mu, bai da kyau ga dabbobin, bai da kyau ga muhallin mu.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Hukumomin ƙasa da ƙasa sun ce ana samun ƙaruwan shaida da ke tabbatar da Beijing tana taimakawa Koriya ta Arewa da aka hana ta samun kuɗaɗe sakamakon takunkuman da ƙasashen duniya suka aza mata domin hana ta ci gaba da shirinta na makaman nukuliya. China ta daɗe ta yi amanna da waɗannan takunkumai da ta goyi baya tun lokacin da Koriya ta Arewa ta fara gwaje-gwajen makaman nukuliya. Kana da ƙarfin tsiya Koriya ta Arewa ta ja da baya duk da wata shawara akasin haka. Amma akwai shaidar taimako da China ke baiwa 'yan ƙasarta da suke shiga tsakani wurin halatta kuɗaɗen haram na 'yan ƙasar Koriya ta Arewa masu kutsen yanar gizo da kuma suke fashi ta yanar gizon, yayin da jiragen ruwan China suke kai kayayyakin Koriya ta Arewa da aka haramta su suna isa tashoshin jiragen ruwan China. Ƙasar China tana da dangantaka mai tsarkakiya da Pyongyang tun bayan yaƙin Koriya na shekarar 1950 zuwa shekarar 1953. Ko da yake ba ta jin daɗin barazanar nukuliya a ƙofarta, China ba ta son gwamnatin makwabciyarta ta ruguje, in ji masana. Kasar China tana kallon Koriya ta Arewa a matsayin mai kare ta daga Amurka, wadda tuni ta jibge ɗimbin sojojinta a Koriya ta Kudu. Daga ƙarshe, Koriya ta Arewa ta yanke shawarar rufe ofishin jakadancinta akalla a wasu wurare huɗu a faɗin duniya, wani sauyi mai muhimmanci na diplomasiya da wasu masu lura da al'amuran yau da kullum suke cewa yana da alaka da matsalolin tattalin arziki. A cewar jerin wasu rahotanni na kafafen yada labarai da suka fara fita a wancan mako, Koriya ta Arewa za ta rufe ofisoshin jakadancinta a Uganda da Angola da Spain da kuma ƙaramin ofishin jakadancinta a Hong Kong. Ma'aikatan harkokin wajen Koriya ta Arewa ta tabbatar a yau Juma'a rufe wasu ofisoshi na adadin da ba a bayyana ba, tana mai nuni da sauye-sauyen muhalli na ƙasa da ƙasa da kuma manufofin ƙasashen waje. Gudanar da sauyi na wuri ko aikin diflomasiyya yana daga cikin abubuwa da kowace ƙasa mai 'yancin kanta takan yi domin inganta muradunta a fannin alakarta da ƙasashen ƙetare, in ji wata sanarwa da ma'aikatan wajen Koriya ta Arewa ta ɗora a shafinta na yanar gizo.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gargaɗi 'yan ƙasar da kasance masu nuna halin dattaku ko kuma su fuskanci fashin hukuma bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yada manufofin kabilanci da na jihanci a kafafen sada zumunta. Tuni da ya kama wasu gwamman mutane da laifin yada irin wannan haramtacciyar ɗabi'a, wacce mahukunta suka ce ta samo asali ne daga kalaman da shugaba Macron na Faransa ya yi a washe garin kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
A taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira, ministan shari'a Aliyu Dauda da takwaransa na cikin gida Janar Muhammad Tumba da magatakardan ofishin ministan sadarwa Mustapha Tinau sun sanar cewa abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta a halin yanzu sun fara fice gona da iri, ganin yadda a fili karara masu amfani da irin waɗannan hanyoyi na sadarwa ke furta kalaman nuna kyama ga wannan kowacen kabila. Duk da cewa dokokin Nijar sun haramta irin wannan ɗabi'a, hukumomin sun ce sun cafke wasu waɗanda ake zargi da aikata irin wannan laifi. Malam Aliyu Dauda shine ministan shari'a.
Mun samu kes guda 27, cikinsu an kama kusan 40.
Mun kai su gidan yari, mun same su hannu dumu-dumu cikin irin wannan kalaman. A kasarin su yawan su biyu ne suke wanda muka samu. Amma ba ya mai ɗaya ba ne aka irin wannan lalakun kalamai. Mun samu wasu a Zinder, mun samu wasu a Agadez, mun samu su cikin jihar Tillabéri. Kuma abu ne wanda doka ta hana tun ba yau ba. Code penal ya hana duk wani abu wanda mutum za shi ya da wani labari ko za shi wasu kalamai wanda za su sa 'yan jihohi, 'yan Nijar na wanga ɓangare da 'yan Nijar na wanga ɓangare su samu matsala tsakaninsu kamar su yi faɗa.
Wannan al'amari na nuna ƙiyayya a tsakanin ƙabilu da wasu masu amfani da kafafen sada zumunta ke fakewa da shi abu ne da hukumomin mulkin sojan Nijar ke zargin Faransa da asasawa, in ji ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba.
Vous avez entendu M. Macron parler des races et ethnies.
Ya ce kun ji yadda a wani lokaci shugaba Macron ya yi yunkurin kabilantar da juyin mulkin da CNSP ta yi.
La tentative malheureuse d'ethniciser le renversement par le CNSP du régime du président déchu.
Abu ne wanda ya saba wa hankali, domin ba za ta yi a ce 'yan Nijar sa goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasa ba, kuma a zarge su da ƙabilanci.
Ce qui est complètement insensé et profondément contradictoire. L'on ne peut logiquement défendre l'idée que le peuple soutient le président et que les Nigériens.
Ba za kuma a yi zargin 'yan Nijar da ƙabilanci ba, alhali sun zaɓi shugaban da ƙabilarsa ta sha bamban da kashi 98 daga cikin 100 na yawan al'ummar wannan ƙasa.
L'on ne peut logiquement défendre l'idée que les Nigériens sont racistes et qu'ils ont élu un président qui serait d'ethnie ou de race différente d'au moins 98.
Wannan kawai yunkuri ne na amfani da daɗaɗɗen salon da suka saba fakewa da shi don cimma.
La vérité.